Danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Metro Max TV.
To, in za ka ma rubuta kamar a ce littafi guda ɗaya, yakan ɗauke ka kamar kwanaki nawa?
To, ya danganta da wani irin rubutu ne. Yanzu ina da littafin da na kai shekara 10 ina rubuta ban gama ba. Kaga wannan daban ne. Amma idan rubutun zan yi a ce shi zan sa a gaba tsantsarsa, cikin shekara ɗaya zan iya gama. Saboda ko a da can duk shekara na kan yi littafi ƙwaya biyu. Idan na yi na ɗaya, na yi na biyu, shekara na ɗaya, na yi na biyu, na ɗaya, haka nake yi. Don haka in na ce a shekara ɗaya ina iya gamawa ko kuma a wata 6 ina iya gamawa, ban yi kuskure ba, domin sa rai ne da kuma lokacin da kake so ka gama. Amma kuma wani sai ka ɗau shekara da shekaru, kamar wanda nake labarin da yanzu sunansa Rabuwa. Wata rayuwa ce aka yi ta gaske. Yarinya ce mutum uku suke son ta, ɗaya yana America, ɗaya yana Faransa, ɗaya yana Najeriya. Sai na America ya aure ta. To sai kuma na zama ina cikin 'yan takarar da aka buga da su. Saboda haka sai na zo nake rubuta labarin yanzu da gaske. To gaskiya ya fi shekara 10 ina yi.
To, in dai na fahimce ka ma, littafin da kake rubutu a kai ya ma shafi rayuwarka.
Ya shafi rayuwata ta haƙiƙa, shi sa na ce abin da ya faru ne.
To, tun daga lokacin da kake harkar rubuce-rubucenka, za a iya cewa an samu nasara ko nasarori, duk da dai a baya ka ɗan fara zayyana mana kaɗan daga ciki.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na samu nasara. Babban nasara shine ka samu jama'a, domin jama'a rahama ce. Akwai mutanen da suke suna da kuɗi ba su da jama'a, amma neman jama'a suke ma da kuɗin su siya su samu ba ma sa samu. Wanda Allah ya ba mutane, aljama'atu rahmatullah, saboda haka jama'a rahama ce. Saboda haka alhamdulillah na samu jama'a, mutane sun san ni a har wannan harkar aiki ba a Najeriya kawai ba. Duk wata jami'a in dai ana karanta harsunan Afirka, in sha Allahu za ka tarar da rubutuna a can. A manyan ɗakunan ajiye, ɗakunan karatu wato libraries na duniya za ka ga akwai rubuce-rubuce na. In ka shiga Google ka rubuta sunana za ka ga dubunnan rubuce-rubuce da aka yi a kaina, za kuma ka ga inda aka ajiye ayyukana. Ka ga wannan nasara ce ta farko. Ba wai nasara ka samu ka zama mai kuɗi shine nasara ba. A'a, ka samu mutane, mutane su san ka duk inda ka je aka ce yau ga wane ya zo, to alfarmar wannan darajar sai ka iya samun abin da kuɗi ba za su yi maka ba. Kuma alhamdulillah na samu rufin asiri daidai gwargwado a rayuwa, kuma na yi tafiye-tafiye, na yi hulɗa da mutane, na samu kyaututtukan yabo. Ta kai an bani lambar yabo ta ƙasa wato MON, Member of the Order of the Niger, shekarar 2014 lokacin Goodluck Ebele Jonathan. A cikin mutum 316 da aka ba wa National Honor a wannan shekarar, ina cikin mutum shida na jihar Kano. Da ni da Ibrahim Shekarau a lokacin yana minista, da Abdullahi Umar Ganduje yana mataimakin gwamna, da Hafizu Abubakar wanda shi ma ya yi mataimakin gwamna, da wani mai shari'a Wali, da kuma Dr. Hakimu Indabawa a lokacin yana mai ba shugaban ƙasa shawara. Da haka ni ne ɗan ƙarami a cikinsu ma mutane shidan da aka zaɓo daga Kano. To kaga wannan babban nasara ce. Kana cikin mutanen da aka zaɓo aka ce ƙasarka ta yarda da abin da ka ba da gudummawa kuma an ba ka wata. Akwai su abubuwa da yawa da aka samu.
To, ka san daman aka yi batun nasara akwai batutuwa na ƙalubale. Shin ko akwai wasu ƙalubale da ka taɓa fuskanta a baya ko kake fuskanta a halin yanzu a harkar rubuce-rubuce?
To a yanzu dai bani da wata matsala ko ƙalubale da nake fuskanta a harkar rubutu. Domin duk abin da nake so in sani ko in fahimta gwargwado na fahimta. Abin da nake so aikina ya je gwargwado ya je. Inda ana karanta ayyukana a jami'o'i da kwalejojin ilimi kaga ya je. Matsaloli kuma daman duk marubuci in ya taso a farko yana da matsalarsa. Misali sanda na fara rubuta littafin 1990, shekara 30, ko in ce 1989, ina fafutuka ya zan buga shi. Kuɗin da zan buga ma ban da shi. Keke ne da ni a lokacin ₦5,000 nake nema ban da ita. Shekara 31 baya, kaga matsala ce ta farko a nan. Kuma marubuta dama suna da wannan matsala. Suna da basira su rubuta amma yadda za su yi aikinsu ya fito kasuwa ba. To an zo an wuce wannan matsala ta ya za a buga, an buga kuma ya karɓu, jama'a suna so da sauransu. Matsaloli kuma na yanzu da za a ce marubuta ko ni ina ciki, Gaskiya ni ban da wata matsala ta marubuta da suke fuskanta ko wajen bugawa ko wajen kaza. Illa matsala ba za ta wuce ace matsalar yanzu intanet da ta yi yawa, marubuta littattafai ba sa samun ciniki kamar yadda suke samu a baya. Sai an fi karanta online ko kuma ka ga wani ma ya ɗau littafin ka cancak ya shiga online yana rubuta yana karɓar kuɗi ko kuma yana rubuta sadaka. Wannan duk matsaloli da marubuta suke fama. To ni ma ina ciki tunda littattafai na duka guda 15 ɗin nan ina sake buga su, ina sake buga su kuma ana karanta a jami'o'i da sauransu. Kaga wannan matsala ce ta gama gari.
To ina ɗan dawo da kai baya, lokacin da harkar rubutu ya fara fita da kai ƙasar Turai, ya ka ji a rayuwarka?
To, na yi wani tunani a rayuwa inda na ce to, na yi labari shekaru masu yawan gaske ina ba da labarin jarumina a ciki cewa ya samu ɗaukaka, ya tafi America, ya tafi Ingila, ya je ya yi waƙoƙi, ya yi kaza kuma kaza kaza da sauransu. Sai na ga abin kuma ya dawo kaina saboda an gayyace ni na je na gabatar da takarda a cikin jami'ar Hamburg da ke Jamus kuma akan littattafan soyayya kuma da harshen Hausa. Saboda ina da kishin harshe na, aka ce in zo in gabatar da takarda, sai na ce to gaskiya sharaɗi na da Hausa zan yi. Ɗaliban nan da za a yi jawabin nan harshen Hausa ko in ce harshen Afirka suke koyo su 37. Kai kuma malaminsu da ka gayyace ni, Farfesa John Makantaya, Malam Gambo, kana jin Jamusanci, kana jin Turanci, kana jin Hausa, kana jin Scottish. Don haka sai ka zaɓi ɗaya da za ka fassara musu. Amma ni tunda ba tallan Turanci na zo yi ba, tallan Hausa na zo, da Hausa zan yi. In an yadda in zo, in ba a yadda ba ba zan zo ba. Aka ce an yadda an zo. Na zo na yi awa 2 da PowerPoint a jikin allo. Na karanta shafi ɗaya in zauna, tashi ya fassara da Jamusanci, haka muka yi muka gama. A lokacin za mu tafi tare da Farfesa Abdallah, shi ma ya je a gabansa duk aka yi wannan sauransu. To kaga yana abu ne na jin daɗi a gayyace ka akan aikinka kuma a ce in a nan wasu suna ganin rubutun soyayya ma shirme ne. Yanzu an gayyace ka ka je gabatar da takarda akan littattafan soyayya, samuwarsu da kuma tasirinsu ga al'ummar Hausa. To kaga wani abu ne wanda an mutunta ka an karanta kuma gaba ɗayan cikin ɗaliban nan dukkansu jajayen fata ne. Amma akwai wani jajayen fata ai ba Turawa, Jamusawa zan ce, saboda tunda Jamusawa ne ba a ce musu Turawa tunda suna da yarensu, Bature daban, Bajamushe daban ko.
Turawa ne. Eh. Mm. Mm.
To amma dai za mu akwai farar fata muna ɗaukar ta Bature.
Mm.
Sai mu ce to fararen fata ne.
Mm.
Ina jin in ma akwai baƙi bai fi ƙwaya ɗaya ba dan shi ma irin barbare ne haka, amma dukkansu 36 Turawa ne, wasu ma suna jin Hausa da sauransu. Kaga ai an samu nasara.
To, a baya bayan nan sai aka ji kuma ka faɗa cikin harkar fina-finai, inda akwai wani fim da aka yi mai suna Kwana 90 inda ka fito a gwamna. To, me ya ja hankalinka bayan harkar rubuce-rubuce yanzu kuma ka ga ya dace a koma harkar fim, wanda da a littafi ne ake karanta ka, wani wataƙila ko hoton ka ma bai taɓa gani ba, sai gashi kuma ana haska ka? Me ya ja hankalinka ka ga ya dace ka shiga harkar fina-finai?
To ai ba Kwana 90 ne na fara yi a rayuwata.
Mm.
Da harkar rubutu da fim, da harkar rubutu da harkar fim kusan lokaci ɗaya na fara. 1984, shekara 34 da nake faɗa baya, ina yin wasan kwaikwayo na dandali wato stage drama.
Mm.
Akwai ƙungiya da muke ta Gyaran Drama. To tun a lokacin ina wannan, ina wannan. Amma dai in yi fim ya fito 1994, kaga shekara 26 baya na yi Inda So da Ƙauna.
Mm.
Mun juya shi kuma yana cikin littattafai na farko da aka juya su zuwa cikin fim. Saboda haka ba a wannan na fara ba. Kafin a zo a yi Kwana 90, na yi fina-finai guda 18 a kamfanina.
Mm.
18, ɗai-ɗai har guda 18, amma ƙwaya ɗaya na taɓa fitowa jarumi, Inda So da Ƙauna.
Mm.
Daga shi ban ƙara fitowa a wani principal actor ko jarumi ba. Sai dai in fito fita ta musamman da ake cewa special appearance, in fito sau ɗaya, sau biyu, sau uku duka a wannan fina-finan na kamfani. Sai a 2006 zuwa da bakwai na ma ce na daina yin ma fim, sai dai in zama mutanen ɓoye ko wato behind the camera. Yauwa director, ina director, ina producer, ina script writer, ina kaza, ina kaza.
Mm.
Har kyamara ina yi. So saboda haka sai aka zo za a yi juyin sarauta. Mun zaɓi wani zai zama sarki, mun tafi wani gari Ɗan Hassan inda muka gina garin. Saboda shekara 100 muke labari kuma babu gine-ginen da sun an ƙawata su yanzu a fadojin da muka zagaya muna neman a ba mu. Fada ta fi bakwai aka ba mu a masarautu, amma da an yi gol, an yi zaiba, muke gaya sarakunan su yi haƙuri, abin nan ba zai dace da shekara 100 ba, domin a lokacin yaɓe ake na makuba, ba ma yawan makuba, yaɓe ake da ƙasa. To dole muka je muka hayi gona muka gina gida. To bayan mun zo mun haɗu, jarumin ya kasa. Ni kuma ba na nan, na tafi sanar da jami'an tsaro ga zan zo in gwada wani waje na Malam Adamu Gwamna. Na je, saboda suna da ƙa'ida sai ka zo audition. Na je aka gwada ni, ba ni ɗaya ba ne, mutane da yawa an gwagwada su. Ƙarshe aka ce ni ne na samu. To ka ji yadda aka yi har na shigo Kwana 90, ba ni na kai kaina ba, kirawo ni aka yi.
To a cikin fim ɗin wani ɓangare ne yake burge ka?
To ɓangaren da yake burge ni inda nake zama mai gaskiya da amana kuma ba sani ba sabo. Har matata an ba ta kyautar mota, na zo na yi kicin kicin, na ce lallai ta mai da motar nan. Wanda da yawa mutane suna ganin kai a gaskiya ba kyauta mata, musamman mata, haba. Wannan ai baƙin ciki ne, ya za ka kawo mata mota ka ce kaza kaza. To irin wannan guraren da za ka tsaya ka yi gaskiya, ce kai ka dage sai an yi, wasu kuma suna can suna ci ma dunduniya. Gaskiya shine ya fi burge ni.
To a ƙarshe kuma wani shawara za ka bai wa kaman wanda suke harkar rubutu a halin yanzu, musamman ma matasa, duba ga cewa matasa akwai wanda suka karɓi harkar rubutu ka'in da na'in?
To shawarar da zan ba su shine duk sanda za ka yi rubutu ka kula da harshenka da addininka da al'adarka. Domin babban matsalar da muke samu ta marubutan yanzu, rubutun nasu na Hausa baya wakilcin al'adun Bahaushe. Sai ka ga an yi rubutu ya yi nan, al'adar Bahaushe ta yi nan. Shi kuma adabi madubin rayuwar al'umma ne. Kullum ana son idan ka ce kana labarin Bahaushe a ga Bahaushe. In an ce Bayarabe kake a ga Bayaraben. In an ce Inyamuri ko Ibo ake ka yi a ga Inyamurin. Amma idan ka zo kana labarin Bahaushe, ka zo ka sa masa wasu abubuwa waɗanda ba nasa ba, to da an gani za a ce ko dai ba Indiyan labari ne, ko Baturen labari, ko kuma labarin kudancin Najeriya ne. Don haka ina kiransu su kula da addininsu da al'adarsu. Kar su sa kuɗi a ransu, su sa ilmantarwa da faɗakarwa ita ce gaba. Domin in suka sa kuɗi to za su samu matsala. Duk abin da za su yi su samu kuɗin shi za su yi ƙoƙari su yi, ba faɗakarwa da ilmantarwa. Sannan kuma su dinga neman shawarwari a wurin waɗanda suka riga su farawa. Dinga neman shawarwari a gurin waɗanda suke gaba da su, ko a shekaru ne. Ko da mutum bai rubutu ba, in ka zo kana son kai labarin abin da ya wuce, nemi wanda ya girme ka, wanda ya san abin ka ce masa. Sannan in sun yi su ɗauka su kai wa masu dubawa, su duba musu. To shine za a rage samun matsaloli da yin abubuwan barkatai waɗanda ba su da ma'ana, wanda da an zo za a dinga cewa yanzu marubuta ba sa rubutu akan al'adar Bahaushe, ba sa rubutu akan kaza, ba sa rubutu akan kaza. Wannan in suka riƙe wannan, insha Allah za su samu nasara kamar yadda mu ma muka samu.
To muna godiya Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino da wannan lokaci da aka ba mu, da fatan idan muka ƙara baka goron gayyata za a samu sukunin zuwa.
Insha Allah, ni ma na gode. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino, marubuci mai shiryawa da ba da umarni a cikin fina-finan Hausa. Ku ci gaba da kallon tashar Metro Max TV wadda ake samun ta online, wato a tashar YouTube. Wannan tasha tana nishaɗantarwa, tana ilmantarwa. Don haka ku yi maza ku shiga ku yi subscribe. Mun gode.
Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Metro Max TV.